Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa, babi na 34. Idasa shirya ma Adil kawai kafin ya shirya mishi ya wahala, inda ya ɗauke sa suka nufi fat ɗinsa. Kiran ofis ya ce ba zai samu zuwa ba. Ya faɗa wa sakatariyarsa ta rubuta fefa. Tashi ya nufi firij ya ɗauko Hollandia milk ko ita ya sha. Yana cikin sha ne wayar shi ta fara ringing. Yana dubawa ya ga Mami ce, gaban shi ya wani masifaffen faɗuwa. Cikin kyarma ya danna ya ɗauka. "Hello Mami, Ammar ga mu nan airport, ka zo ka ɗauke mu." "To Mami." Datse wayar ta yi tare da dafa kansa. Yanzu ya zai ce musu, ya ce ta ɓace bai san inda take ba? Jallabiya Ammar ya saka kawai ya ɗauki key ɗin mota. Tare da Adil suka nufi airport. Ammar duba-duba ya fara yi ko zai ga Dije, amma har ya isa airport babu dalilinta. Har ya isa dab da su Mami, ya fito. "Mami sannunku da zuwa, Daddy sannunku. Yauwa Ammar, mun same ku lafiya?" "Lafiya lau Daddy." Mami kallon Ammar ta yi, me yasa baka taho da daughter ba ne? "A'a, ta ce min za ta tsaya ta ida wani abu ne, shi yasa na taho ni ɗaya." Mami kallon Ammar ta yi, ya na ga kamar baka cikin natsuwarka? "Babu komai Mami." Shi kenan, mu je. Adil kuwa tun da suka zo ya liƙe ma Daddy yana jikinsa. Ammar buɗe wasu Mami ƙofar mota ya inda Daddy ya shiga gaba, Mami ta shiga baya. Suka rankaya sai gidan Ammar, inda gaban shi ke ta faɗuwa har suka shiga gate ɗin gidan, inda aka wangale musu gate suka shiga. "Ammar, ban ga Khadija ta fito tarbar mu yadda take son zuwan mu ba, amma ban ganta ba." "Mami tana ciki, mu je, maybe bata ji shigowar mu ba ne." Haka suka rankaya suka nufi cikin gidan. Daidai lokacin Fina ta fito riƙe da wuƙa hannunta daga ɓangaren da Dije take cikin maye. Ta taho gun Ammar, ko kallon su Daddy ba ta yi ba. "Ina ka kai ta ne? Na duba ban ganta ba." "Ka fito man da ita na kashe ta, Ammar, duk inda take ka fito da ita. Domin ka sani alwashi na sha duk ranar da aka kira wata matarka sai na kashe ta. Don haka ka fito da ita na kashe ta." Mami cikin mamaki ta kalli Ammar. "Ammar, wace magana take ne?" Fina isowa ta gaban Mami ta kalle ta. "Matar da kuka munafurce ni kuka haɗa ta aure da Ammar. Shi ma ya munafurce ni ya kawo min ita a matsayin 'yar aiki baiwa, mai mun bauta a cikin gida. Sai tana ƙarƙashina, a jiya asirinta ya tonu da cikin shegen da ta samu a waje. Don haka munafurta ta da kuke ku haɗa mijina da wata asirinku ya tonu. Kuma sai na kashe ta." Mami bata saurari Fina ba ta isa gaban Ammar. "Ammar, abin da take faɗa haka ne, baiwa ka mai da Khadija ba mata ba Ammar?" "Mami ku yi haƙuri. Queen ta yi alƙawarin duk ranar da na yi aure na zauna da wata matar za ta kashe ta sannan ta kashe ni. Ta kashe kanta. Kuma ina tsoron rabuwa da Queen shi ya sa na yi hakan." Tas Mami ta ɗauki Ammar da mari, inda ta ci gaba da marin shi. "Ammar, haka za ka yi mana cin amana?" Ammar sake marin shi za ta yi, Daddy ya riƙe mata hannu. "Naja'atu, ki yi haƙuri, daina dukansa hakan." Mami juyowa ta yi ta kalli Daddy. "Daddyn Ammar, kana jin abin da ya faɗa. Baiwa ya mai da Khadija mai aikin matarsa. Sannan kuma a bi ta da ƙazafin zina, mafi munin ƙazafi a rayuwa. Ki yi haƙuri ki yi shiru." Daddy kallon Ammar ya, ina Khadija? "Daddy, tun jiya nake neman ta ban ganta ba, ban san inda ta nufa ba." "Ammar, amanar da ka yi min alƙawari za ka riƙe ita ce ka wulaƙanta ta ka mai da ita baiwa? Sannan ka bi ta da ƙazafi? Ammar, ɗiyar mutane Ammar, dama ɗanɗana mata azaba da kake kenan?" Mami ƙin ƙarasa maganar ta saboda hawayen da take fitowa. Kallon Fina ta da ta zauna bisa kujera hannunta riƙe da wuƙa bata aje ba. Daddy kallon Ammar yayi. "Ammar, ina inda Khadija take da ɗaki ko waje take kwana?" "A'a." "Mu je to ka gwada min inda halin hakan." Nufar ɗakin Dije suka yi, Mami fashewa ta da kuka. "Allah sarki Khadija. Ko ina take, wane waje take? Ammar, ka cuce mu kuma haƙƙinta ba zai ƙyale ku ba. Za ka ga sakamakon abin da kai mata ba da jimawa ba." "Mami don Allah, kada ka ƙara kirana da maminka. Ni na haife ka, tunda baka san darajar amana ba kuma baka san darajar mutum ba. Ammar, matarka ta fiye maka kowa, ka je ga ka gata. Naja'atu, tattara duk wani abu da kika san na Khadija ne ki sa shi a trolley ɗin nan." Nan Mami ta haɗa komai cikin trolley ɗin ta saka. Daddy kallon Ammar yayi. "Na gode da biyayyarka, ka nuna min iyakata. Don haka ka rubuta min takardar sakin Khadija yanzu yanzu." Ammar ɗago fuska ya kalli Daddy. "Daddy don Allah, Ba na buƙatar jin komai, ba na son ko minti ɗaya na ƙara cikin gidan. Don haka duk lokacin da ka shiga gidana ka tabbatar da takardar sakin Khadija. Ni kuma zan ci gaba da biɗarta har Allah ya sa na dace. Dadi da kanshi ya ja trolley ɗin suka fito. Ammar magana yake mishi amma ko sauraren shi ba su yi ba. Mami zubar da hawaye kawai take. Adil ko Dadi yake ta ma kuka. Fina kuwa tana zaune falon Ammar, bin Dadi ya har gate amma ba su saurare shi ba har suka fita. Ammar dawowa ya dafa kanshi da ke barazanar cirewa. Ka wanke kanka mai Ammar, ka nuna kana so na. Don haka kar ka damu. Za ni zauna da kai ba zan zauna ba. Amma tun da ka yi hakan ka nuna ƙaunata, kar ka damu da iyayenka za su sauko kuma kamar yadda suka buƙaci takardar saki ka rubuta ka ba su. Ammar ɗago fuska ya kalli Fina, hawaye kawai suka zubo mashi. Tashi ya kawai ya nufi ɗakinsa. Adil kuka ya fara yi, Fina ɗaukar shi ta yi, wata ƙara ya saki tamkar ya ga dodo. Da sauri Ammar ya fito. Me ya faru? Fina taɓa baki ta, na zo ɗaukar shi ne ya saki wannan ƙarar da za ta ja min ciwon kunne. Ammar ɗaukar shi ya kawai suka koma ɗakinsa. Fina miƙewa ta ta koma ɗakinta. Mayen da take ciki ya sake ta. Ganin kwalaben kodin da giya ta bisa gado, tattara su kawai ta ta tura ƙarƙashin gado, inda ta jawo wayar ta don kiran mominta. Dadi da shi da mami haka suka fita bakin hanya inda suka samu taxi ta kai su hotel mai tsada suka samu ɗaki. Momi, na'am Nafisa, kina lafiya ne? Na ga call ɗinki. Momi, ashe iyayen Mai Ammar munafukai ne ba su ƙaunata. Mai ya faru? House girl ɗin da Mai Ammar ya taho da ita ya ce min maminsa ta ce ya taho min da ita, ashe matarsa ce. What? Mata kika ce? Fina bayanin komai ta yi wa mominta har da cikin da ke jikin Dije. Anya daughter ba cikin Ammar ba ne? Kina ganin ta shiru-shiru, ta yaya za ta yi ciki a waje? Mami, kin dai san ko waye Ammar kuma kin san yadda Boka Dukus ya ce ba shi ba kusantar wata mace in ba ni ba. Wannan ma auren haɗin iyayensa ne. Shi kenan. Yanzu ba kamar yadda kika san dadinki ba, yanzu abu ya rikice baki ɗaya. Duk abin da nake masa yanzu baya yi masa amfani. Kullum sai inna ta kira shi ɓangarenta, na rasa abin da take mishi. Amma kada ki damu, zan je gun Boka Dukus a yi mai baki ɗaya. Ki ƙara mallake Ammar daga shi har iyayensa. Su koma ƙarƙashin ki sai yadda kika yi da su baki ɗaya. Shi ma dadinki na sha alwashin wannan karon ko zubar da jini za a yi sai na yi yadda zan yi. Na ga ana ƙoƙarin maida ni bora, ki yi zamanki ki kwantar da hankalinki. Ammar zai ƙara shigowa hannunki fiye da baya, daga shi har iyayen nasa, za ki juya shi tamkar waina. To momi, na ji alamun tahowar dadinki, bari na kashe sai mun yi waya. Datsa wayar ta Fina dariya ta. Za ku gane kuranku, ba dai kuna tunƙaho Ammar naku ba ne, har da ɗaura mishi aure. Kwafa ta tare da miƙewa ta fito. Haba Naja'atu, tun da muka sauka kike wannan kukan fa, don Allah ki yi shiru kin ji. Dadin Ammar, yanzu a ina za a ga Khadija a garin Legas, garin da matsafa suka yi yawa cikinsa, garin cunkoso? A ina za a ganta, me za a faɗa wa iyayenta, me za mu ce musu? Ki kwantar da hankalinki, za a ganta kin ji, za mu ganta. Yanzu zan fita zan ba da cigiyarta a talabishin da rediyo. Insha Allah za mu ganta kin ji, ki daina kuka ba na so. Mami share hawayenta tai. Dadin Ammar, akwai abin da ke tasiri a jikin Ammar. Fatima tana faɗa min haka amma ban mai da hankali ba, gashi ina mafarkin Ammar cikin wani hali kwanan shi da Khadija. Na yi zargin hakan da ba haka halayyar Ammar take ba. Amma ban mai da hankali akan hakan ba kwata-kwata. Mun yi sakaci da addu'a domin addu'ar iyaye tana da matuƙar tasiri akan 'ya'yansu sosai. Don haka yanzu komai ya zo ƙarshe. Mu dage da addu'a ba dare ba rana. Zan yi wa Malam Adam magana a fara saukar Alƙur'ani. Sannan na kira Malam Aliyu na yi mishi bayanin komai. Kin san yana warware kowane sihiri. Insha Allah komai zai warware. Allah ya amince to, yanzu bari na je akan maganar Khadija. Sai ka dawo. Dadi miƙewa ya fita inda ya tashar taxi. A hotel ɗin suka fara gewaye gari.
Dadi kusan shi da ɗan taxi sun kewaye garin Lagos babu labarin Dije, hatta asibitoci sun je, amma ba su ganta ba har yamma ta yi, amma babu alamun ganinta. Gidan rediyo suka je da talabishin suka ba da cigiya ko za a dace, sannan Dadi ya dawo hotel. Ki yi haƙuri Naja'atu, za a ga Khadija kin ji. Dadin Ammar, ina za a ganta, kana ganin tun ɗazu ka fita amma shiru babu labarinta ko kaɗan. Yanzu me za mu faɗa ma iyayenta? In suka ji ‘yarsu ta ɓace, Ammar ka cuci ‘yar mutane. Ki kwantar da hankalinki, yanzu na kai cigiya ne a gidan rediyo da talabishin. Za a dace insha Allah, addu'a za ki ci gaba da yi kin ji.
Bari na je na yo sallah, ke ma ki je ki yo, in na dawo zan kira Malam Ali da Malam Adamu akan maganar ɗazu. Sai ka dawo. Dadi fita yi domin tafiya masallaci, ita ma Momi goge hawayenta ta yi. Ta nufi toilet ɗin cikin ɗakin ta ɗauro alwala. Dakta, wai ba wani matsala ne? Har yanzu fa ko ɗan yatsanta bata motsa ba. Anya akwai rai a jikinta, dakta? Don Allah ka duba ta sosai. Ka kwantar da hankalinka, tana da rai, za ta iya farkawa kowane lokaci. Kar ka damu da daɗewar da ta yi tana kwance, kowane lokaci za ta iya farkawa. Shi kenan, doctor. Haidar komawa ya zauna yana kallon Dije, inda ya yini yau cikin asibitin. Sallah kawai ke fitar da shi, abinci ma wani amintaccen yaron shi yake kawo mishi ya ci. Amma yana zaune yana kallon Dije da ke kwance tamkar matatta. Bayan dakta ya fita, Haidar ya koma ya zauna. Ba da jimawa ba ya ga Dije tana motsa ƙafarta. Da sauri ya miƙe ya nufi bakin gadon, can hannunta ya motsa. Da sauri Haidar ya fita ya nufi ofis ɗin dakta. Ya kira sa. Ba da jimawa ba suka dawo tare. Dije tana motsawa amma har yanzu bata buɗe idonta ba. Nan daktan ya shiga auna ta ya ga ko akwai wani matsalar da ya hana ta buɗe idon. Ya ga babu komai. A hankali Dije ta fara buɗe idonta, can kuma ta maida ta rufe. Dakta, ina fatan babu wata matsala dai ko? Ka kwantar da hankalinka, za ta farka. Daga nan Dije ta koma yadda take. Ka je, akwai nurse ɗin da suke kula da patient. Zan iya zama na kula da ita, kar ka damu. A haka dakta ya ƙyale Haidar ya fita, inda Haidar ya jingina da kanshi a gadon da Dije take kwance. A haka har wani nannauyan bacci ya ɗauke sa. Bayan kwana 2, Dadi tun ranar da ya ba da cigiyar Dije ake cigiyarta, amma shiru, har yanzu ba a samu wani labari dangane da ita ba. Ammar ne zaune falon yana ba Adil madara da yanzu ta koma abincinsa. Ammar kwana biyun nan ba ya samun bacci kwata-kwata, ko ya fara mafarkin Dije zai farkar da shi daga baccin da yake. Ga shi ba wani samun abinci yake ba, sai dai ya je restaurant, kuma kwata-kwata ba ya jin daɗin na restaurant. Saboda Dije ta riga ta sangarta shi da abincinta da rainon Adil, da yake kwana biyu ofis ma late yake fita saboda Adil. Kwana ɗaya da ya bar shi gida, Fina ba abin da ta yi mishi sai uban cakulet da biskit da ta ba shi. Har suka yi mishi yawa ya dinga zawo, sai da Ammar ya kai shi asibiti sannan ya samu sauƙi. Washegari da zai fita, kusa da kamfaninsu akwai inda ake rainon yara. A nan ya je ya yi komai da komai ya ba da Adil. Ƙarfe 5 da ya tashi zai ɗauke sa su wuce. Ammar labarai ya shiga, ana gama kallon labarai ɗin aka danno hoton Dije. Ammar gaban shi ne ya faɗi, ya fara tunanin har yanzu ba a ganta ba kenan. Ƙura ma hoton ido ya yi, har aka ɗauke sa bai sani ba. Muryar Fina ya ji tana kiransa. Na'am Khadija, me ka ce my Ammar, sunan wace ce na ji kana ambata? Ammar dawowa ya hankalinsa ya tuno da Fina ce a tsaye. Queen, baki ji ba ne ba, sunan wata na ambata ba. Fina yamutsa fuska ta, yunwa nake ji. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.